Tunda wannan yana da alaka da karatu ko neman ilimi, kamar yadda malamai da dama, musamman Imam Qurtubi, ya fitar da na dubba na neman ilimi ƙarƙashin fassarar waɗannan ayoyin da wanda duba tafsirin Qurtubi. Haka Ibn Kasir ya ambaci waɗansu daga ciki, haka waɗansu malaman tafsirin da dama sun ambaci waɗansu daga ciki. A nan ne zan amsa ko cikin tambayoyin jiya da wani yake cewa mukan so mu zo mu yi karatu a Kano, amma muna son ka ba mu izini. Wannan tun ba da Allah ya sani na so in yi wannan magana, amma ya dan yi mantar da ni ko in fara yaki da abin da na karanta, sai ya dan yi mantar da ni. Da haka ko ban samu dama na yi magana ba. Ba na kyamar mutum ya zo in karantar da shi dan abin da na sani, duk da bai taka kara ya karya ba. Kuma har yanzu ni ɗin nan ina ci gaba da karatu, ka san wannan. Ba na kyamar mutum ya zo ya karatu wajena, amma inda matsalar take, ba ni da masaukin da zan ajiye ba ku. Galibi ɗalibai sukan tashi daga garurukan su su zo da kayan su, suna buƙatar inda za su zauna, suna buƙatar abinci sau uku a yini, suna buƙatar matsalolin rayuwa, ba da wannan ƙarfin. Ba wai ko nan fili da nake ma kaina ba, amma don ya kasance na barrantar da kaina daga duk waɗanda suke sha'awar zuwa karatu wurina. Na samu irin wannan daga Bauchi, daga Gombe ne, daga Naija ne, daga nan Maiduguri ne, daga wurare da dama. Duk inda muka haɗu da ɗan samari masu son karatu, masu son neman ilimi, sai su gabatar mun da irin wannan buƙatar. Amma ni kuma ba na ansa buƙatar su, ba wai dan ba na son karantar da su ba, ba abin da na fi sha'awa a duniya illa in karantar. To amma ba da masaukin da zan ajiye su. Hasalan ni kai na gidan haya nake a zaune. To saboda haka wannan na faɗa ne dai in barrantar da kaina kasu da cewa ina musu rowa ne, ba haka ba ne ba. Kun fahimta da kyau? Ranar da duk Allah ya sa mutanen mu suka fahimci falalan wakafi. Kun san wakafi? Wakafi shine mutum ya ware wani abu na dukiya ya ajiye dan musulmi su amfana da shi. Mun sha faɗawa waɗanda Allah bai wa hannu da shuni cewa ya kamata bayan mutum ya gina masallaci, bayan mutum ya gina makaranta, akwai ayyukan musulunci mai yawa, ba musulunci da ba masallaci da makaranta kawai za a yi ba. Mutum yana da dama ya ware gida mai ɗaki 10, ɗaki 15, ya ce wannan na sa shi wakafi. Idan ya sa gida wakafi, kenan ba za a sayar da shi ba, ba za a ci gadonsa ba. Wannan wakafin kawai za a amfani da shi ta wannan hanyar. Ya ce na sa shi wakafi ga marayu, sai ya zanto marayu kawai za su zauna a gidan free. Kowa har ya girma ya zama baligi, ya je ya samu aikin yi ya bar wajen, amma bai sai sayar da shi ba, wani mutum ɗaya baya mallakar sa. To daga nan gurin har ya zuwa shekara 100 masu zuwa, kullum ana rubuta maka lada. Matuƙar gidan na tsaye, ana rubuta maka lada. Wani kuma ya ware gida wakafi ya ce dangane da ɗaliban ilimi. Wani ya ware gida wakafi ya ce dangane da mazajen, matayen da mazajen su suke mutuwa, su bar su ba su da mai kula da su, su zo ga gida free su zauna har su gama ta kaba, har su samu aure su yi. In wannan ta bar gidan, wata su zauna, daga nan har shekara 200 masu zuwa. Waɗansu kuma su ware saboda ɗalibai. A ƙasashe da dama akan samu irin wannan, a Saudiya, a Kuwait, a Egypt, a Morocco, amma mu har yanzu kan masu kuɗin mu bai yawa ba game da wannan. Yanzu misali sai ka samu kawai sai da a gina makaranta, a gina masallaci, kuma idan wani ya zo ya gina, to wani kuma ya yi wakafi mana. Yanzu misali wannan santa ce ta wadda ta ƙunshi masallaci da makaranta, wani bawan Allah ya gina, Alhaji Muhammad Indimi. Ga santa can ta Imam Malik Islamic Center, wanda Alhaji Tijjani Bolori shi kuma Allah ya ba shi daman ginawa. Yanzu wanda suka yi wannan, to kamata ya sauran masu kuɗi, kowa ya san makarantar nan da masallacin nan, kwan lantarkin nan, fankan nan, abin maganin nan, kuɗi ake nema wajen gudanar da su. Kuma wannan mutum da ya gina ba da yana zai ba, wata rana zai mutu. To ya kamata a yi? Sai wani mai kuɗin ya zo shi kuma sai ya sami rumfuna guda biyar ko shida da yake da su a kasuwa, sai ce wannan na danka su a aljihun Indimi Islamic Trust, wato ya ce na danka su a aljihun Imam Malik Islamic Center. Duk kuɗin da rumfunan nan za su kawo, ribar ta tafi can gurin, daga nan har illa ma sha Allah ya tafi daga cikin kayan gado. Wani kuma ya zo gidansa na haya wanda ya bai wa banki, ka san banki sun fi kowa bin kuɗin haya da tsada ko, ya ce to gaba ɗaya abin da banki za su biya na haya, kai daga nan in ma wani banki ya fice wani ya kama, duk abin da gidan nan zai kawo na haya na bayar da shi kyauta, na bayar da shi sadaka, wakafi ga Imam Malik Islamic Center ko ga Indimi Islamic Trust ko masallacin Sheikh Muhammad Abba Aji na Meri, Munazamatul Meri al-Islamiyya, wasu dai ƙungiya ta musulunci wanda ya san tana da kazar-kazar wajen ayyukan addini. To ba wanda za a yi ga masallaci da yanan gizo-gizo da kura, amma duk wanda ya gina masallaci zai ta hidima yana da rai, yana mutuwa ko masallacin ya mutu. Duk wanda ya gina makaranta, makaranta za ta asafi yana da rai, yana mutuwa ko makaranta ta mutu, saboda ba ma yin tsarin wakafi. Idan haka ɗalibai wannan shine, da haka duk wanda yake da masauki a Kano na inda zai zauna da inda zai nemi abincinsa, to ƙofar abu da take zo mu yi ta karatu. Duk Wanda yake da masauki na inda zai zauna da inda zai ci abincinsa, ƙofa abu da take zo wurina, ni kuma in tsara masa lokutan da muke karatu ni da ɗalibai. Ina da darussa kashi biyu. Kashin farko wanda suka shafi ɗalibai, waɗansu suna karatu a jami'a, waɗansu suna karatu a waɗansu manyan higher institute, wanda karatu yana da ɗan zurfi wani lokacin da Larabci muke yi, ba ma yi da Hausa. Akwai kuma karatu wanda ya shafi dukkan jama'a tsakanin magariba da isha'i a lokuta daban-daban a cikin mako wanda yake sananne. Akwai ma wanda ake da safe ƙarfe 7 na safe a ƙarshen mako, Asabar da Lahadi kenan. Kowanne dai akwai tsari, idan mutum ya je kuma zai gani. To wannan shine abin da zan iya cewa game da wannan. Amma game da masu neman wato ainihin abin da ya shafi ragon suna da abin da ya shafi sadaki, to ina jin Malam Sa'idu ma bai aure shekaran jiya, ba ni da ba su sadaki ba, bai dai rubuta mun application ba. Saboda haka ganin kitse kuke wa rogo, ganin kitse kuke wa rogo. Amma mun ku kowa mutum ya fito da haske, to lalle akwai waɗansu maƙudan kuɗi a ina so in tabbatar muku cewa wallahi tsakanin Kano ko Kaduna ko Sokoto ko Jos, babu wani mutum, wani attajiri ko wani mai mulki da shi ke gudanar da rayuwa ta ni Ja'far, babu shi. Wallahi tsakanin Maiduguri, Kano, Jos, ka je har Abuja inda gindin maganin yake, babu wani mutum wanda yake gudanar da rayuwa ta, ta iyali na, ta abin da ya shafi ɗawainiya ta, babu shi. Ya ce shi ne wanda sai in ya ce sannan in yi, babu shi. Farko ɗabi'ar jikina ba za ta taimaka min in yi haka ba, don ni mutum ne mai son ƴanci. To kuma na san matuƙar za ka ta miƙa hannu ka karɓa, to ko mutuncin ka zai ragu. Kun manta da kake da ba ku kwanaki ko wani bawan Allah daga cikin manyan malamai yana zaune a masallaci, ya ɗora kafa ko kan ɗaya yana muzakara, sai ga halifa zamanin sa ya shigo. Sarki ya shigo masallaci, sai wancan ya tashi tsaye, wancan ya tashi tsaye, ana gaida shi, sai ya banza da shi. Sai sarki ya fahimta wannan malamin ne kawai bai tashi ba. To sai da sarki ya je ya zauna, sai ce a kira shi, sai aka kira shi, sai ɗauko jakar kuɗi mika mishi, ce ga wannan sadaka fi sabilillahi. Yace a haba, ai wanda ya miƙe kafa ba zai miƙe hannu ba. Yace ai ba ka ga kafa ta miƙe ban tashi ba ko? Yace eh, to ai yancin kenan, ba zan miƙe hannu ba. In ko za ka miƙe hannu dole ka yi ka dan kware kafa kenan. Dole ka ba haka ba ne ba, dole ne. To shi yasa yanzu inda a ce na rayu akan wani gudanarwar wani ko wasu ko cewa wani da wani da wani da wani da kuke tsammani mai mulki ne, attajiri ne, da waɗansu maganganun ba za su faɗi haka ba, ba za su faɗi haka ba. Amma da yana daga cikin ɗabi'ata, in abin da na samu kenan zan yi tufafi, zan kuma sai abinci, zan yi tufafi, zan sai abinci. Wannan riga mai kyau babu yanda za a yi kawai in zo haka kawai in rinka sa tsumma. Ka rinka ganin wani ya sai bi kare na da hankali. Ba zan yi ba. Ko wani kenan sai na sai riga mai kyau. Wannan fa'idar kenan, saboda idan ka da environment din yanzu, idan wani ofishi ka je na gwamnati, yau ba za a gudanar ba sai an kalli rigar ka. Wani lokacin har maɓallin rigar, wani lokacin agogon. To duk kana da hali ka yi dan ka kuɓuta daga sharrin masu wannan fahimta. Ba wani abu ba ne ba, tun da Allah bai haramta maka ba. Man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq. Amma ku ba ka fahimta haka. Wai kuna so alamar talauci shine ya kasance mutum ya fito dukun dukun da amma ya kamar darin tsire ba biyar ba dalili. Ya ci goro, ya yi ala, to ai shi malam ne da sauransu, ko ne kuma abin da sauransu. Wannan tsari ne wanda ke ba koyarwar addinin musulunci. Ina fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana gafara ya ji kanmu.